Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19.
Nura Ado Suleiman.
Amma sauraro, barkanmu da wannan lokaci, ga kuma kanan labaran duniyar. Sojojin Mali sun samu nasarar kashe mayaƙan 'yan ta'adda fiye da 200 yayin jerin samaman da suka kai a wasu yankunan ƙasar. Hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya ta yi ƙarin bayani dangane da harin da aka kai wa ɗaya daga cikin jiragenta akan hanyar Abuja zuwa Kaduna a ranar Litinin ta makon jiya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yan Ukraine fiye da miliyan 4 sun tsere da ƙasarsu, kuma kashi 90 cikin 100 daga cikinsu mata ne da ƙananan yara sakamakon mamayar Rasha. Rundunar sojin Mali ta ce ta kashe 'yan ta'adda 203 yayin jerin samaman da ta kai kan wasu yankunan ƙasar. Dakarun na Mali sun kaddamar da farmaki kan mayaƙan masu ikirarin jihadi ne a tsakanin 23 zuwa 31 ga watan Maris da ya gabata a garin Mora, inda suka bayyana a matsayin wata babbar tunga ta 'yan ta'addan. Sanarwar na zuwa ne bayan rahotannin da suka karaɗe kafafen sadarwar zamani a wannan makon dangane da cewa an kashe mutane gwammai, ciki har da fararen hula a yankin Namora. To bai ga 'yan ta'addan fiye da 200 da sojin na Mali suka halaka dai, sun kuma yi nasarar kame wasu 51 tare da ƙwace ɗimbin makamai. Hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya NRC ta yi ƙarin bayani kan harin da aka kai wa ɗaya daga cikin jiragen nata a lokacin da yake kan hanyar zuwa Kaduna daga birnin Abuja a ranar Litinin ta makon jiya, inda ta bayyana cewar ya zuwa yanzu ba a gano inda fasinjoji 21 suke ba. Yayin da yake gabatar da rahoton da suka tattara, babban daraktan hukumar sufurin jiragen ƙasar Najeriya, Injiniya Okira Fidat, ya ce jimillar fasinjoji 362 ne a hukumance aka tabbatar suna cikin jirgin da 'yan ta'addan suka kai wa farmaki. Injiniyan ya kara da cewar kawo yanzu an tabbatar da cewa fasinjoji 170 sun tsira, yayin da 21 suka ɓace, sai dai bai karin bayani kan ragowar fasinjoji 171 ba. Bayanan farko jim kaɗan bayan kai harin da aka kai wa jirgin ƙasan a hanyar Abuja zuwa Kaduna a makon jiya sun nuna cewar fasinjoji fiye da 900 ne ke cikinsa, yayin da kuma a baya bayan nan rahoton hukumar sufurin jiragen ƙasar Najeriya ya tabbatar da cewar jirgin ka iya ɗaukar fasinjoji 840. Shugaban mulkin sojan Burkina Faso ya sanar da kafa kwamitoci na cikin gida domin neman tattaunawa da ƙungiyoyin mayaka masu ikirarin jihadi da zumar dawo da zaman lafiya a ƙasar. Laftanar Kanar Paul Henry Sandaogo Damiba, wanda ya ƙwace mulki a ranar 24 ga watan Janairun da ya gabata, ya bayyana kafa kwamitocin sulhun ne yayin jawabin da ya gabatar ga al'ummar ƙasar da yammacin jiya Juma'a. Damiba ya kuma sanar da haramtawa farar hula zama ko aiki a wasu shinyoyi da sojoji suke, sai kuma takaita zanga-zangar da ka iya kawo cikas ga zaman lafiyar jama'a. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ayarin motoci na agaji kashin farko cikin watanni 3 sun isa yankin Tigray wanda yaƙi ya ɗaiɗaita a arewacin ƙasar Habasha. Wannan na zuwa ne mako guda bayan da gwamnati da 'yan tawayen na Tigray suka amince da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa manyan motoci 13 ne suka isa Mekelle, babban birnin yankin na Tigray.
RFI.
Ana sauraron waɗannan labarun duniyar daga sashen Hausa na RFI. Sabbin alƙalman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar sun nuna cewar 'yan Ukraine kusan miliyan 4,100,000 ne suka tsere daga ƙasarsu tun bayan yaƙin da Rasha ta kaddamar a ranar 24 ga watan Fabrairun da ya gabata, inda a yanzu haka dubun dubatar 'yan ƙasar ta Ukraine ke ci gaba da kwarara zuwa ƙasashe makwabtansu. Yayin ƙarin bayani kan halin da ake ciki, hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNHCR ta ce 'yan Ukraine miliyan 4,137,842 ne suka tsere daga ƙasar cikin makonni 5 da 'yan kwanaki kalilan. Alƙalman da ke nuna an samu ƙarin 'yan gudun hijira 34,966. Hukumar ta UNHCR ta ƙara da cewar kashi 90 cikin 100 na yawan 'yan gudun hijirar na ƙasar ta Ukraine mata ne da kuma ƙananan yara. To an gano gawarwakin mutane akalla 20 sanye da kayayyakin farar hula kwance a titi guda yau Asabar, bayan da sojin Ukraine suka ƙwace garin Bucha da ke kusa da Kiev daga hannun sojojin Rasha. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ce an ɗaure hannayen ɗaya daga cikin gawarwakin mutanen, kuma gawarwakin na warwatse ne akan wato da akalla mitoci 100 nesa da junansu a cikin garin na Bucha.
Kawo yanzu dai ba a bayyana musabbabin mutuwar mutanen ba. Yau Asabar shugaban Faransa Emmanuel Macron ke gudanar da gangamin yaƙin neman zabensa na farko domin tunkarar zaɓen da ke tafe nan da 'yan kwanaki a cikin watan Afrilun da muka shiga. Macron dai shine dan takara na ƙarshe da ya bayyana aniyarsa ta sake neman wa'adin shugabancin Faransa a daidai lokacin da yake ci gaba da ƙoƙarta wajen sasanta yaƙin Rasha da Ukraine. Za a gudanar da zagayen farko na zaɓen shugabancin Faransa ne a ranar 10 ga watan Afrilu, sai kuma zagaye na biyu a ranar 24 ga watan Afrilu. Wata ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a a baya-bayan nan da aka gudanar ta nuna cewa Marine Le Pen, babbar abokiyar hamayyarsa, ta samu kashi 47 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada, yayin da shugaban mai ci Emmanuel Macron kenan ya samu kashi 53 cikin 100. An saurari waɗannan labaran duniyar daga sashen Hausa na Arafa. Yanzu kuma lokaci yayi da za mu je ga shiri na gaba.
Tarihin Afirka.
Jama'a barkanmu da yau da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tarihin Afirka, inda muke baku labarai dangane da wasu fitattun mutane a nahiyar. Ba wanda ke da 'yancin shafe tarihin wata al'umma, domin kuwa al'ummar da ba ta da tarihi tamkar al'umma ce da ba ta da ruhi.
La politique africaine de la France.
Muna kallon siyasar Faransa a Afirka tamkar dai siyasar su ce kawai, saboda ba wani bambanci tsakanin siyasar ƙasar. Misali, a jiya Faransa na wata ƙasar Afirka domin kare wani shugaba tare da dawamar da shi kan karagar mulki. A ɗaya ɓangaren kuma tana yin awon gaba da wani shugaban da ba ta buƙata. Har yanzu haka Faransa take yi.
Aujourd'hui encore, la France procède ainsi.
Duk da cewa 'yan watanni kenan da ya zama shugaban ƙasa, kusan dukkanin manyan kafafen yatsa labarai na ƙasashen duniya na maganar wannan matashin kyaftin. Tare da sauran abokanninsa sun cinsa salon mulki da ke tafiya a lokacin. Yana caccakar yadda ake hulɗa irin ta danniya tsakanin manyan ƙasashen duniya da ƙasar shi da ma sauran ƙasashen nahiyar Afirka. A wajensa dole ne a kawo ƙarshen duk wata yarjejeniya irin ta mulkin mallaka ta hanyar shimfiɗa hulɗa da za ta mutunta juna. A kullum yana faɗar cewa dole ne a kawo ƙarshen duk wani salo na mulkin mallaka wanda manyan ƙasashe ke yi. Lokacin juyin jihadi ya kaɗa a ƙasar Volta. Thomas Sankara na jagorantar wannan tafiyar tun ranar 4 ga watan Agusta na 1983 bayan juyin mulkin soja da ya kawo shi kan karagar mulki.
Juyin juya hali nasara ne, sannan rashin nasara ne ke sa a yi adawa da juyin juya hali. Ya ku abokan tafiya, kowane salo na mulkin mallaka muna adawa da danniya da babakere, muna adawa da ɗaliban da aka cusa wa mummunan ra'ayi a game da ƙasashensu, muna adawa da ɗalibai marasa ɗa'a da rashin son aiki, muna adawa da malaman da ba su da cikakken ilimi, muna adawa da masu adawa da juyin juya hali, masu son ɓata tafiyar makarantarmu, muna adawa da masu nuna girman kai, muna adawa da mujiyar da ke mana kallon reni, muna adawa da attajirai da ke cike da tsoro. Ba masu, ba masu, ba masu. To na gode sosai abokan tafiya.
Ci gaban shirinmu na tarihin Afirka kenan a game da rayuwar Thomas Sankara. 'Yan watanni a wannan shekara ta 1983, al'ummar ƙasar na rayuwa ne a cikin sabon tsari na juyin juya hali. Matasan kyaftin kyaftin da ke jagorantar ƙasar a kan tafarkin kwaminisanci sun yanke shawarar baiwa ƙasar tasu sabon suna don maidawa ƙasar da ƙimarta, lamarin da ke tafiya akan gwagwarmaya mai zafi ta yaƙi da masu cin hanci da waɗanda ke wawashe dukiyar ƙasa. Ra'ayin sabbin magabatan dai, idan ana son raba arzikin ƙasa dole ne fa sai an yi ƙoƙari na samar da arzikin da za a raba tsakanin al'umma, kamar yadda Thomas Sankara ke cewa.
Ƙasarmu na iya samar da abincin da zai ciyar da mu har ma mu sayar wa wasu, amma kashi saboda rashin tsari ya zama wajibi mu ci gaba da miƙa hannun bara domin a ba mu taimakon abinci. Taimakon abincin da ke ƙara kashe mana zukata, wannan al'amari ne da ke ƙara sanya mana tunanin cewa kullum sai mun miƙa hannu domin neman a taimaka mana.
Dole mu samar da abinci a wadace, saboda dukkan wanda ke baka dole ne ya gindaya maka ƙa'idojinsa da abin da yake so. Kowa ya ci ladan kuturu, dole ya masa aski. Akwai masu shirya zagon ƙasa ga wannan gwagwarmaya da muke yi, duk da cewa suna furta kalaman da ke cewa za mu yi nasara ko da kuwa za mu rasa rayukanmu. Wasu ma na cewa idan Sankara ya yaba da ƙwazonka, to lalle za ka gani.
C'est ça l'impérialisme, n'allez pas plus loin.
Tsarin tsuke bakin aljihu da gwamnatin Sankara ta bullo da shi don tafiyar da ƙasar ya fara burge al'umma da samar da sauyin tunani a tsakanin 'yan ƙasa. Kyaftin ya kawo sabon tsarin mulki da matakai a nahiyar Afirka. Yana son kakkaɓe duk wata ƙazanta, cin hanci da wuce gona da iri da masu mulki a baya suka runguma. Ministoci sun daina yin tafiye-tafiye cikin manyan motocin ƙirar Marsandi ko kuma limousine irin na alfarma. Gwamnati ta sayar da irin waɗannan motoci da ta gada. Daga yanzu duk irin motocin da nan ministoci za su riƙa shiga zuwa aiki ba za su wuce ƙaramar mota samfurin Renault R5 ba, wacce aka rubuta wa kalmar BF don hana duk wani shishi da kai da ita. An soke dukkanin kuɗaɗen alawus na aikin hukuma. Bari mu ji ta bakin Jean Hubert Barzier.
Tous les ministres étaient censés voyager en deuxième classe.
Dukkanin ministoci na balaguro ta jirgi a kujera mafi sauƙi. Kullum Thomas cewa yake yi, da wanda ke kan kujera mai tsada da wanda ke kan mai sauƙi, idan jirgi ya sauka lafiya, duk tare kuke fitowa. Hakan abin yake, in an tashi tare kuke tashi. Saboda bai kamata a riƙa kashe kuɗaɗen talakawa a banza ba. Biyan kujera mai tsada a jirgi ba wani bambanci face watakila za a baka barasa ko kuma champagne.
De boire du champagne en première classe et autres.
Fidel Towe shine shugaban ma'aikata a fadar shugaban ƙasa kuma ministan kwadago, tsaro kuma ministan ma'aikata.
Si vous demandez de baisser les indemnités,
Idan ka rage wa mutum alawus ko albashi, ka san cewa yanayin yadda yake gudanar da rayuwarsa zai ragu. Amma shugaban ya fara da kansa ne, yadda yake juriya da tunkarar lamura masu wahala. Ba kowa ne ke da irin wannan baiwa ba.
Duk wani ƙoƙari da Thomas Sankara ke neman 'yan ƙasar su yi, to shine na farko wajen bayar da misali. Ya ce bai da buƙatar mota ƙirar Marsandi. Peugeot ƙirar 504 ta ishe shi a matsayin shi na shugaban ƙasa. Fidel Towe shine shugaban ma'aikata a fadar Thomas Sankara.
Il recevait de l'argent.
Yana samun kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, yana nuna wa kowa su. Wani lokacin ana taron majalisar ministoci yake cewa a kawo akwatin kuɗin nan da Umar Bongo ya aiko. A gaban kowa ake buɗewa, sai an ƙirga a gani ko miliyan nawa ne. Daga nan sai ya kira ministan kasafi ya ce ya tafi da kuɗin ya saka a cikin asusu na musamman kafin mu ga irin aiki da za a yi da su. A cikin ayyukan ci gaban jama'a, misali gina wata madatsar ruwa, za mu saka kuɗin, ko kuma ya ce ku kawo akwatin da shugaba Houphouët ya aiko, shi ma a gaban kowa ake buɗe shi, ya ce nawa ne kuɗin. Saboda haka wannan ne ya sa wasu ke cewa ashe idan mutum ya zama shugaban ƙasa yana samun ɗimbin kuɗaɗe kamar haka. Ina ganin wannan ne ya fara jawo masa hassada daga cikin abokan tafiyarsa da ke ikirarin cewa su masu akidar juyin juya hali ne kuma suna aiki ne don al'umma.
Qui disent agir pour le peuple.
Sankara ya dakatar da harajin da ƙasar ke baiwa Faransa, sannan ya soma taka birki game da yadda sarakunan gargajiya ke yi akan talakawa. A wajensa kowa ya kamata ya sanya hannu a cikin aikin gina ƙasa ba tare da nuna bambanci ba, musamman ta hanyar kwamitocin kare juyin juya hali da ake kira da suna CDR. Shugaban ya dogara ne da waɗannan kwamitoci don baiwa al'umma horo kan kishin ƙasa, noma da fannin sarrafawa, tabbatar da tsaro a unguwanni, yin sasanci a rikici da dai sauransu. Waɗannan kwamitoci na CDR sun kasance ginshiki ko kuma ƙashin bayan mulkinsa. Haka zalika su ne ke magance rigingimu tsakanin al'umma, musamman a yankunan karkara. A cikin kwamitocin ne ake ɗaukar shawarar gina makaranta ko kuma wani asibiti. Haka a can ne ake da wuƙa da nama wajen raba filaye a tsakanin al'umma. Wannan dai wani abu ne da zai janyo maganganu da kuma sukar kwamitocin kamar yadda za mu gani nan gaba. Ganin cewa ɗaya daga cikin burin juyin juya hali shine sake raba filaye don baiwa kowanne ɗan ƙasa damar samun gina matsuguni domin tabbatar da ɗorewar manufofin juyin juya hali. Ƙananan yara na samun horo na musamman a cikin wani kwamiti na daban. Waɗannan matasa ne suka fara tashi da aƙidar juyin juya hali. Bari mu ji ta bakin Jonas Sawadogo.
Les pionniers étaient la base de la révolution.
A gare mu, waɗannan matasa ne ginshiƙin juyin juya halin.
A ciki ne muke horas da su, matasa ne 'yan ƙasa da shekaru 12, ta hanyar sauya musu tunani, ta hanyar cusa musu kishin ƙasa tun suna ƙanana, domin kaucewa aikata duk wani abin da ba shi da kyau, kamar kaucewa ƙarya.